8 daidai agogon Najeriya, Nijar, kamar Chadi, 7 kenan agogon TU da Ghana. Sashen Hausa na Radio France International ake saurare kan mitoci 22 da 25.
Azima Bashir Aminu.
Mai sauraro, barka da warhaka, ga kanin labaran. Wani sabon hadarin kwale-kwale ya sake laƙumi rayukan mutane 36 a jihar Kogi ta Najeriya. A jamhuriyar Nijar, rikici ya kunno kai tsakanin babban bankin ƙasar da manyan 'yan kasuwar da bankin ke bi bashi. Jiragen agaji 45 na gab da isa Gaza ta ruwa duk da shawagin da jiragen yaƙin Isra'ila ke musu. Da yanzu kuma ga cikakkun labaran. A Najeriya, kimanin mutane 36 ne ake fargabar cewa sun mutu a hadarin jirgin ruwa da ya afku a ƙaramar hukumar Ibaji da ke jihar Kogi, bayan jirgin ya kwashi fasinja 80 zuwa cin wata kasuwar ƙauye a jihar Edo. Honorable Muktar Atima shine shugaban hukumar bada agajin gaggawa ta jiha, ga kuma ƙarin bayanin da yi wa RFI Hausa.
Incident happened on the 30th of September.
Hatsarin ya faru ne a ranar Laraba 30 ga watan Satumba a lokacin da jirgin ya tashi daga ƙauyen Onugwa na ƙaramar hukumar Ibaji zuwa Ilushi na jihar Edo. Jirgin na cikin tafiya ne sai ya daki wani kututturen itace a tsakiyar ruwa. Kimanin fasinjoji 80 ne ke ciki a lokacin da hatsarin ya faru, kuma a yanzu da muke magana mutane 36 ne ake tunanin sun mutu. Mun ga gawakin mutane 14, mata 8, maza 6. Sannan mutum 44 sun tsira waɗanda ke sanye da rigar kariya a lokacin da lamarin ya faru. Gawaki 22 muke nema, kuma yanzu haka muna Ibaji tare da sauran masu ruwa da tsaki daga hukumar NEMA da kuma hukumar agajin gaggawa ta jihar Kogi domin tabbatar da gano sauran gawakin.
We recover all bodies.
Fassarar kalaman Honorable Muktar Atima. Ƙungiyar PENGASSAN ta sanar da kawo ƙarshen yajin aikin da ta tsunduma a Najeriya bayan shiga tsakaninta da matatar man Dangote da gwamnatin ƙasar ta yi. A wani yanayi da ita ma matatar attajirin na Afirka ke sanar da shirin dawo da wasu daga cikin ma'aikatan da ta kora, amma ba za su ci gaba da aiki a matatar ba. Wannan yajin aiki dai ya dakula lamura a sassan Najeriya tare da haddasa dogayen layukan ababen hawa a gidajen mai. A gefe guda kuma aka fuskanci ƙarancin lantarki. A Najeriya, kwamitin shura can a jihar Kano ta arewacin ƙasar ya sanar da dakatar da malamin addinin Musulunci Sheikh Lawan Shu'aibu Triumph daga gudanar da karatuttukan addini har zuwa kammala bincike kan tuhumar da yake fuskanta ta zargin ɓatanci ga fiyayyen halitta. Kwamitin ya kuma gayyaci malamin don gurfana gaban sa tare da yi masa bayani kan wannan sarƙaƙiya da ta harzuka jama'ar jihar. A jamhuriyar Nijar, babban bankin ƙasar na Sonibank shine ya yi barazanar ƙwace filayen wasu manyan 'yan kasuwa da yake bi bashi tare da gwanjinsu a kasuwa, yayin da su kuma 'yan kasuwar suka ce akwai ayyukan da suka yi wa gwamnatin ƙasar amma har yanzu bata biya su haƙoƙinsu ba. Ga dai rahoton Shamsiya Haruna.
Biyo bayan cikar wa'adin da Sonibank ya bawa 'yan kasuwar na biyan basukan da yake bin su ne ya sanya shi fitar da wannan sanarwa ta ƙwace ikon kadarorinsu. Alhaji Yakuba Dan Maradi shine shugaban ƙungiyar 'yan kasuwa a ƙasar, ga abin da yake cewa.
Ka ɗauko bashin nan ne za ka biya shi a wata 3 ko a wata 6 ko a shekara. Ka zo ka yi ma gwamnati aiki ko ka ba ta kaya wanda ya kamata ta biya ka a cikin ɗan lokaci kaɗan, ta shekara 2, shekara 3, shekara 5 ba ta biya ka ba. Ita kuma banki kowace rana ta wuce in ka ɗora ma wannan delekin da suka baka na ka maido musu kuɗin su. Ordinator yana lissafa abin da zaka bada.
Su dai waɗannan 'yan kasuwa na karɓar bashin ne a bankin musamman idan suka samu wata kwangila daga gwamnati. Sai dai masana tattalin arziki irin su Lawal Kani na ganin cewa ya kamata su riƙa biyan basukan da suke karɓa akan lokaci.
A cikin dokokin nan akwai wani doka da ya ce bashin da ya yi wata 6 ba a biya ba, bankuna suna sai da abun jinginan nan da suka karɓo a wajen 'yan kasuwa. To shine ya sa ni a cikin gari babbunan bankoki kamar Sonibank suna sai da abun jinginan nan saboda su ruhe rancen nan.
Ƙungiyar 'yan kasuwa ƙarƙashin jagorancin Alhaji Yakuba Ɗan Maraɗi ta roƙi gwamnatin Nijar da ta shigo cikin wannan al'amari.
Mutanen nan daga cikinsu akwai waɗanda suke bin gwamnati bashi. Gaskiya ya kamata gwamnati ta gani yadda za ta tara gaba ta rage wa mutane wahala, kar a tona ma mutane asiri.
A halin da ake ciki, Sony Bank ya bayyana jerin sunayen unguwannin da ke ɗauke da manyan filaye da kadarorin manyan 'yan kasuwar da ya ce zai ƙwace su a birnin Yamai.